Freedom.
Masu sauraro, sannun ku da jimirin sauraron wannan shiri naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zanguna FM. Alhamdulillah, tuni baki sun riga sun zauna, kuma a yau za mu duba ne dangane da matsalar fyaɗe wadda a yanzu haka ko kuma tsawon lokaci ta jima tana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Matsala ce da ake ta kai kawo wajen ganin ko da ba a kawo ƙarshen ta baki ɗaya ba, ya kasance an daƙile yawaitarta, inda masana da dama da masu ruwa da tsaki suke ta kai kawo domin ganin hakan ta faru. Akan haka ne muka samu karɓar bakoncin shugabanni daga ƙungiyar mata lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, wadda barista Bilkisu Ibrahim Suleiman take jagoranta a nan Kanan. Tare da ita akwai jami'ar kula da walwala da kuma jin daɗin ƙungiyar, wato barista Zaliha Zakar Ahmad. Za mu kalli wato batu na yawaitar samun matsalar fyaɗen, musamman ma ga ƙananan yara, da kuma yadda ake tunkarar al'amarin ƙarƙashin hurumi na doka. Barista Bilkisu Ibrahim da barista Zaliha Zakari, barka da hantsi ne muku, lale marhaba.
Barka ka dai.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kai tsaye bari fara da barista Bilkisu Ibrahim. Matsalar fyaɗe kusan akwai dalilai da masana suka tattaro wanda suke ce shi yake haifar da ita. Ban san daga ɓangaren ƙungiyar lauyoyi mata me kuka gano a matsayin dalilan da suke haifar da yawaitar fyaɗe musamman ga ƙananan yara ba.
Gaskiya abubuwan da ke kawo yawaitar fyaɗe a wannan zamani suna da yawa. Amma mafi yawanci shine maganar sakin aure ko kuma rashin ɗaukan nauyin a me ake cewa iyali da iyaye, musamman maza, ke yi a wannan zamani. Ko ka ga mutum ya saki mata, ya saki 'ya'yan, ko kuma ya kwato 'ya'yan, kuma shi ba shi da damar da zai riƙe 'ya'yan. Nufi na a nan, ko ba shi da mata ta gari da za ta tsaya tsayin daka ta kula da tarbiyyar yaran nan, ina suka je, yaya cinsu, yaya nutsuwarsu, duk babu wannan.
A taƙaice dai sakaci.
Sakaci.
Na'am.
Ko kuma a'a, da ma uban da uwar, amma uban bai tsaya ya sauke nauyin da Allah ya dora mishi ba. So sai ka ga wani lokaci yunwa ko sakacin kula da tarbiyya ya sa yaran sun shiga wani hali. Dan ni ba zan manta ba, tun muna secondary school, na gama secondary school 88, a set ɗinmu ba taɓa samun wanda ya wani shirme shashanci ba, amma a juniors ɗinmu sai aka samu wata yarinya a gaban uwarta da ubanta ta yi ciki, kuma yarinyar nutsatsiya. Da muka tsara ta muna tambata me faru, wai wani makocinsu ne mahauci yake kawo, yake zuwa gidansu, sai a bata ita da shi, kullum zai kawo mata kilishi, abin nan me ake cewa nama, su ci a gidansu a ta ci. So shikenan, daga haka haka yarinya ta samu ciki.
Ya samu dama.
Kuma iyayen ba sa bibiyar me ake ciki. To tun wannan lokacin fa, balle yanzu da taɓarɓarar lalacewar tarbiyya da arziki na duniya ya fi lokacin da. So gaskiya dole ne a tsaya a fitar da wani ake cewa matsaya akan abin da auren nan ba wai son ran mutum ne yake ba.
Kafin mu zo ga mafitar, barista, mu ci gaba da ɗan jin wasu daga dalilan.
To.
Kin ce mu ɗauki sakacin nan. Mu ɗauki sakacin, bayan sakaci sai me kuma?
Shine na ce sakaci da yawan sakin aure da ake samu.
Na'am.
Saboda idan uwa ba ta tsaya kan 'ya'yanta, sai ka ga yaran nan sun shiga wani hali. Wani lokacin kuma ko a makaranta ne, ka gane, za ka ga ba a ɗauki matakan tabbatar da yaran nan sun samu kariya ta musamman ba. Domin da moment aka kai yara makaranta, haƙƙin kulawa da yaran nan ya koma kan hukumar makaranta. To wani lokaci ana samun wannan sakai, musamman a makarantun gwamnati.
To, idan muka ɗauki sakaci watakila daga ɓangaren waɗanda tsautsayin zai faɗa.
Eh.
Mu ɗauki shi wanda yake zuwa aikata laifin.
Mm.
Ku lauyoyi ne masana doka da kuma shari'a.
Mm.
Su waɗanda ake samu, me kuka samu a matsayin dalilan da yake sa, musamman idan hankali ba zai ɗauki dai cikakken mutum ya je ya nemi ƙaramar yarinya ba?
Gaskiya ne.
Me kuka gano yake sa ake samun irin haka?
Wasu gaskiya sai mu ga kamar abin nasu kamar ko da tsafe-tsafe ne. Saboda bincike yana nuna tsafi ne.
Ba kamar ba, mai bincike gano. Tsafi kamar
Yadda da wani in kai wani abin Za ka samu kuɗi.
Bokaye ko matsafa su ba su wani sirri su ce su je su yi.
Bokaye yawwa suna ba su wani sirri. To sai su je su yi, za ka ga mutum shekara 60 70 ya je ya lalata da yarinya ya shekara 1. To wanda daɗi ne a wannan lamarin? Ai tsafi ne. To abin dai da ya muka fahimta kenan.
To ba sani ko barista Zaliha za ta ƙara mana haske.
Jama'a, assalamu alaikum. A ɓangaren abubuwan da suke kawo fyaɗe, dalilai da suke kawo fyaɗe, akwai talla.
Dalilai.
Wannan talla ya ta'azzari jama'a sosai sosai, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da bincike ya nuna yana kawo fyaɗe sosai.
Ya dai faɗa kan sakacin da yake nan. Iyaye su ɗora wa 'ya'yansu talla.
Ya faɗa akan sakaci. Ina so in ba da example ma akan misali akan wani case da muka samu a 2020, shekara 2 da suka wuce. An kawo mana case ɗin daga Rano. Yarinyar shekarar ta 9, amma a cikin gidansu tana da ciki, ba a san ma tana da ciki ba. Yarinyar ya kasance kullum idan za ta tafi makaranta akwai makocinsu da yake kiranta, ta ce naira 70 yake bata. Tana zaune da kishiyar mahaifiyarta, mahaifiyarta ta rasu. So ita bata kula ba ma cewa yarinyar nan akwai changes a jikinta, akwai canje-canje, har sai da wata yar uwarta ta zo, kanwar mahaifinta ta zo take cewa yarinyar nan fa akwai matsala, a je asibiti mana a duba. Kawai aka wuce aka je aka yi scanning, ana scanning cikin na aka ce any moment za a iya haifan shi, kuma bayan sati 2 yarinyar nan ta haihu.
Tsawon wannan lokacin babu wani abu da aka
Tsawon wannan lokacin da yake yarinya ce irin yan gajeruwa, irin masu dan kiba kaɗan, cikin ya ɓuya.
Cikin ya ɓuya.
Aka kawo mana yarinya ga ta ga jaririnta, kuma a cikin sakaci shi ma na ɗaukan doka, saboda sakacin ya danganta daga gurin iyaye ma akwai sakaci, daga wurin 'yan sanda ma ana samun sakaci. To wai sai aka ɗauki yarinyar nan wai aka tura su shari'a court da ita da wanda ake zargin yayi mata wannan aika-aikan, wai ake cazar su wai da zina. Yarinyar da bata kai age ɗin a caje ta da wannan
A hurumi na dokar ƙasa ko kuma na addini? Kin san an ɗan samu bambanci a wannan ɓangaren.
a hurumi na addini bai kamata a caje ta da zina ba, saboda consent ɗin nan.
Na'am.
A hurumi ma na dokar ƙasa shi ma bai kamata a caje ta da zina ba. Ya kam fyaɗe ne, saboda wannan consent ɗin shi wannan yarda ta amincewa eh za ka yi.
An gano dai fyaɗe mata.
In dai yaro yana ƙasa da shekara 18 a hurumi na doka na ƙasa, to ko da ya amsa, to wannan amsar bata amsu ba, tunda ƙarancin shekarun shi ya riga ya bashi wannan kariya.
Na dokar ƙasa. Gaskiya ne.
To sai kuma maganar talla ɗin. Mukan ba da shawara.
Kin tsallake bayan jami'an tsaro. Su kansu ɓangaren shari'a.
Ɓangaren shari'a ma duk ana samu.
Tunda an na ganin ɗaukar ma matsalar a kai wata kotu da ba huruminta ba yana haifar da matsala ta tsaiko ko kuma har a samu jinkiri ma da ƙarshe a yi watsi da shari'a.
Da ba huruminta ba ne. Sosai a nan dai muka shiga
Tun mutane na jin zafin abin har ya fita a kansu su daina bibiya.
har ya fita a kansu, haka ne. A nan muka shiga muka yi ƙoƙari aka ɗauko kes ɗin daga shari'a court, aka caje shi tukunna, aka kai shi state CID, aka caje shi tukunna da rape, aka dawo mana da kes ɗin cikin Kano, don da tana shari'a court a Rano. A nan aka yi dai abin da ya kamata ya zama isina, don shi da yana takama wani mai faɗa a jini a ƙauyen da ya fito, kuma zai iya amfani da kuɗi kuɗi su mishi aiki. Mu kuma ƙungiyar mu gaskiya muna ƙoƙarin mu ga duk wanda ya aikata irin wannan an ba shi hukunci daidai da abin da ya aikata domin ya zama izina ga masu aikata irin wannan laifi. So hakan aka yi hakan kuma alhamdulillah mun samu nasara.
Barista Bilkisu, kafin mu kai ga jin yadda tsarin tafikar da shari'a ko shari'u na fyaɗe yake kasancewa a kotuna. Ɗazu kin yi maganar ko muna magana akan dalilai na sakaci. Akwai kisa-kisai da aka samu a 'yan kwanakin nan wanda za ki ga ba wai a waje yarinya take gamuwa da wannan matsalar ta fyaɗe ba, ba wai a makaranta ba. A cikin gida an zo da zarge-zarge na mahaifi ko uba da kansa shi ake zargi da aikata ba daidai ba akan 'ya'yansa. Ya ke kallon wannan matsala?
Ai abun ba daɗi. Mun shiga wani hali ne kawai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan abu ne ba wanda ma hankali zai ɗauka ba. Uba da yake da haƙƙin kula da tarbiyyar yarinya ko 'ya'yansa da kuma kare su daga dukkan wani barazana na rayuwa, kuma a ce wai shine ya samu kanshi a cikin wannan hali. Gaskiya wannan ya tabbata abu ne na rashin hankali. Duk Yadda abin ya je dawo baya kan abin da hankali zai ɗauka ko wani abu na daidaituwa, sai dai irin iyayen nan ne masu suma amfani da bokaye ko wasu abubuwa wanda ba na tarbiyya ba.
Dole ba kya ganin wani abu na sha'awa zai sa yi haka, dole sai dai
Dole, dole, dole. Wani yaro ne zai baka sha'awa? Yawanci akwai fa case ɗin da ya taba zuwa mana tun 2017, yarinya watan tana shekara 3, ai wata 3, uban yake amfani da ita. Yarinya da aka kata, in ka ganta a kekeshe kamar wai sai ce wai sauka ki bani wuri, wai sai ta sauka, wai sai da abin ya ishe ta sannan wai ta zo ta kai kara, kuma aka tafi shari'a Eh.
Ita uwar ta sani. Ba abin da ta yi kuma aka yi ba.
Wai shine wai ta tana faɗe wai ya ƙi ya daina, ta gaya ko iyayensa ne aka ƙi yin wani abu a kai. Ka san mu mata muna da wani rauni in the sense that yawanci zaka ga mace ba wayewa, ba sanin ma me wani mataki ya kamata ta ɗauka.
Wannan ai ba a ce rauni ba. Ai ban san sunan da za a kira mace dai tana gani mijinta yana amfani da 'ya'yan da ta haifa a matsayinsa na uba a ce rauni ko wani abu.
A rauni ne mana. To ai ta ce ta faɗa iyayen shi, ba wani abin da aka yi, sai ake ganin kamar ko sharri ta masa. Sai da abin ya kai ya kawo shine ta zo ofis ɗinmu.
Ya amsa da bakinsa kuma shi ya aikata da
Ya amsa mana. Ya amsa, a'a.
Me dalilin da kuka ji daga gare shi?
Ba shi da wani dalili, kama kama kawai ya dinga yi. So abin ba daɗi.
To abubuwa da yawa suna faruwa.
To ai yanzu abin da yake faruwa ne.
Irin wannan. Amma maganar mu kalli ainihin abin ta duk dai abin da muke tattauna magana ce ta yadda za a kawo ƙarshen abin, ko da ba a kawo ƙarshen sa bai kasance an sami.
Ina so in daɗa kawo dalilan da abubuwan da ke kawo wannan yadda da ka bar yaro ya fita wai waje wasa. Yanzu kes ɗin nan da ake ciki a yanzu haka, yarinya ya shekara 3 a nan gama, wani wai makocinsu gida daga gidan fa sai gidansu, wai ashe alawa ike ba su, sai ta sakatarta, daga ƙarshe ya samu ya fara shiga jikinta. To ran da ishigan ta zo gida, mamanta ta ga jikinta jini, tana tambaya, ice take ce masa ai wane ne, amma ya ce da Allah da annabi kan gaya baba, in na faɗa zai yanka ni. Wai amma yarinyar nan tana kiran sunan mutumin nan har ta mutu. Wai amma wai yan uwansa da rashin imani a wannan zamanin suka sa iyayen yarinya a gaba. Don lokacin da muka je musu gaisuwa fa, sai a gidan iyayenta muka same ta, wai saboda barazanar da take fesin daga dangin wannan mutumin. Da Allah wani zamani muka samu Wallahi barazana.
Barazana. To barazana ta wuce abin da yake faruwa.
To ai wai su ba su yadda ba, wai su sharri aka yi wa dan uwansu. So dole ta bar gidan mijinta ta koma gidan iyayenta.
To faruwa irin wannan abun za a ji a nan, a ji a can, wani ma abun baya faɗuwa. Tun ana ƙoƙarin rafawa dai wani abun ta kai ta kawo da sakamakon wasu dalilai dole ana buɗa uwa ba dan ana so ba. Amma babban matsala shine, babban matsala ita ce yadda abin ya ƙi ya tsaya.
To ai matsala ba mu shirya yadda zai tsaya ba ne.
Baya raguwa, kullum gaba yake ƙara. Ta ya za a kawo ƙarshen?
Na farko, mu kanmu a matsayinmu na al'umma ba mu da tsari. Kowa ya zo ɗan gari ne. Kowa ya zo ɗan gari ne, sai a bashi wuri, ba a san waye shi ba, me ɗabi'unsa, me al'adunsa, ba mai monitoring me ake ciki. Dole ne yanzu fa abu ya wuce gwamnati.
Barista Bilkisu, kina kallon abin ko matsalar daga waje. Idan muka duba da wasu matsalolin kamar yadda na ba da misali, ƙarshen dai kusanci ya kasance ɗa da mahaifinsa. An samu wannan zargi ba wai ya mace ba, ‘ya'yansa maza yake nema bayan ‘ya'ya mata. Maganar ‘yan uwan mahaifiya ko ‘yan uwan mahaifi, dama wannan tsohuwar magana ce. Kusancin da ake da shi da kawu ko baffa ya zo, yara suna hawa jikinsa ana wasa, ana samun irin wannan. Kin ga ba magana ce ta wai ina ma fita yara ana barin suna fita ba. Maganar matsalar a cikin gida take.
To ai wannan matsalar mu kanmu yanzu kamar system ɗinmu ne ya ruguje. Kaga da akwai iyaye suna monitoring me 'ya'yansu ke ciki, akwai in iyaye sun mutu akwai kannan uba, ana respecting ɗinsu. Idan mutum aka ga noticing wani behavior abnormal, za a tsaya a kan shi, idan addu'a ne a yi mishi, idan asibiti ne a kai shi. A'a, yanzu kowa shine shi kansa. Kane Kowa kansa isa ne.
Kowa kansa ya sani.
Ya iyaye ba su da iko akan 'ya'yansu, ko kuma ba sa ɗaukan su saurari ma wani ya zo ga ba su shawara ga abin da ake ciki.
So sai ka ga matsalar ne yanzu in dai kowa ce shi shi ne, kuma babu wani central administration, wani tsari na community da zai dinga kula da abubuwa, to dole mu ta samun kama a cikin wa'annan halaye marasa daɗi. Dole ne tun da da ana communal life, wani ya ai mu a musulmai ne, kamar yadda musulunci ya koya mana cewa al'umma mutu abu ne kamar jiki ne. Idan kafa na ciwo, ai kanka baya cikin nutsuwa. Idan idon ka na ciwo, jikinka baya cikin nutsuwa. So mu yanzu mun ce ba haka ba ne, kai daban yake, kafa daban take, ido daban yake. To dole za mu ta ganin komai daban-daban. Dole ne mu koma wannan communal life in makoci ya damu da makoci, a zaman gaskiya, a damu da juna, a zama ana da wani monitoring team. Yanzu irin su vigilante group ɗin inda ana musu training, an tsara su akan abin da ya dace, a samu manyan unguwa, a samu masu kuɗi, matasa, da kowa ya zaba da nashi contribution ɗin, a kowa ya fito a dage a ce ana so a kawo ƙarshen wannan abun, to za a samu canji. Amma kowa ya zauna, in bai shafe ka ba, bai shafe ka ba, wanda ya shafa shi kaɗai ya san me yake ciki. To.
Barista Zaliha.
Ƙarin bayani akan wannan yadda za a kawo dakilewar matsalan nan, mu tabbatar da cewa duk wanda ake zargin ya aikata irin wannan laifi an tsaya tsayin daka an bi case ɗin shi, domin mutane sukan gaji. Case a kotu ba wai rana ɗaya ake zuwa a yi ta a gama ba. Za a yi, za a ba da wata ranar a dawo, adjournment kenan, za a yi, za a bayar da wata, mutane su jure a je har sai an tabbatar an mushi hukunci daidai da laifin da ya aikata. To wannan zai iya zama izina ga masu hali irin nashi.
To, ɗaya daga cikin mafita kenan.
Ɗaya daga cikin.
Kana ji? Wani muhimmin abu kuma. Shi wannan abu ba zuwa za ka yi kawai ka ce wane ya taɓa yata ba. A'a, dole ne sai akwai tabbacin evidence na cewa an ga sperm ɗinsa a jikin yarinyar.
To, za mu zo ga wannan ɓangaren, tunda duk abin da ya faru na tsautsayi ko ganganci irin wannan, akwai matakan da doka ta tanadi da ya kamata a ce wanda abin ya shafa sun ɗauka, wanda rashin ɗaukar waɗannan matakai yana haifar da cikas musamman gare ku masu ba da kariya a ɓangaren abin da ya shafi shari'a. Amma sai mun da daga sashen mu na talla. Masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wani shiri na kuna Barka da Hantsi, wadda a yau shirin yake yin duba kan matsalar yawaitar fyaɗe musamman ma ga ƙananan yara da kuma yadda ake tunkarar matsalar ƙarƙashin hurumin doka. Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman a matsayinta na shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa reshen jihar Kano da kuma barista Zaliha Zakar Ahmad, jami'ar walwala da jin daɗin ƙungiyar, su ne bakinmu na wannan rana. Barista Bilkisu, duk abubuwan da suke faruwa, duk da dai ga wasu dalilai can daga tushe kin ɗauko, amma ana ganin daga magaryar tikewar gudanar da shari'o'i akan waɗannan matsaloli su ne babban dalilin da ke haifar da yawaitar samun fyaɗen nan, tunda daga yadda alƙalma ko rahotanni suke nuna ana yawan samun ƙaruwar safe da baya. Me kuke kallo ke haifar da cikas, ko wanda babban dalili ne kuke hango shi ke haifar da cikas ta ɓangaren gudanar da shari'a akan waɗanda ake zargi da laifin fyaɗe?
To, salamu alaikum. Abubuwa na da suna da yawa wanda suke musabbabin yawan faruwar wannan abu, maimakon ya ƙasa sai sama yake.
Ta ɓangaren shari'a kenan.
Kamar wutar daji. Na farko shine mu a shari'ance idan aka samu mutum da zargin cewa ya fyaɗe, ba kawai za a je a yi hukunci ba ne haka, sai da tabbacin shaida. To mu a duk girman Kano gabaki ɗaya, 44 local government, wuri ɗaya ake da shi na duba auna jikin yarinya da shi kan shi, a tabbatar da cewa shi wannan mutumin da ake zargin, za a iya samun fyaɗe kuma wanda ake alejin shi yayi ba lalle shi in ba ne. To amma idan aka je can Waraka Center wanda yake a cikin asibitin Murtala, su ne suke da haƙƙin tabbatar da cewa wannan mutumin da ake zargi, sperm ɗinsa ne aka samu a jikin wannan yarinya, wanda kaga ba wani aibu, kamar 1 plus 1 ne 2. To Ba zai canja ba, wanda shi kanshi alkali da wannan zai tsaya ya tabbatar da wannan laifi da aka yi Ga wanda ya aikata shi.
lissafin ba zai canja ba. Wato Ƙarancin cibiyar binciken ɗaya ne daga cikin dalilai.
Yawwa. Bayan ƙarancin nata, ba ta da ma'aikata na dindindin, ba ta da kayan aiki yadda ya kamata, gwamnati ba ta sa hannu akan yadda suke gudanar da al'amuransu domin ita cibiyar dama Ita ƙungiya ce da ƙasar waje ta zo ta buɗe ta, kuma yanzu da ta gama ta tafi, sai ta zama an rataye ta.
Ita cibiyar da ke gudanar da binciken.
To ma wannan rigimar ma na kwanan nan da ita so na sha'awa da ta rasu, da aka sallama wasu ma'aikata ko aka dakatar da su ko aka yi wasu transfer, sai ya shafa wurin. Likitocin da suke dagewa suke tsayawa suna aiki, suna da timetable na routine, ƙarfe kaza wani dai zai shiga, to yanzu su ne abin ya shafa. So yanzu gaba ɗaya abin ma da ya tsaya cak. Daga baya aka yi ta roƙo da waye waye, shine aka samu ana ɗan kame kame, a samu wannan ya zo, wannan ya zo, amma babu wani tabbacin lokaci da waye zai zo ya shiga. Ko jiya ne magana da wanda ke kula da wurin, babu wannan. Dan ya zo wurin ma ƙungiya wajen Kano Justice Sector Reform, ya mana bayani. So akan wannan ma muna ƙoƙari, muna jiran AG in ya dawo a ci gaba da yadda za a samu ci gaba a wannan lamari. So dole ne in ana so a samu ci gaba, kamata ya akalla a senatorial zones ɗin nan, an ce gwamna ya ba da damar a yi asibitoci. To a wannan asibitocin kuma an ce ana fatan za a yi wa'annan referral center ɗin. To fatan mu Allah ya tabbatar da haka, domin idan za a tabbatar da ingredient abu, abin da ya faruwar abu, wane ne ya tabbata, shi kanshi alkali ba zai ɗau lokaci ba zai yanke hukunci. Na biyu kuma, su kansu yadda ake gudanar da al'amura a kotu akwai ayat tambaya, ko a ce akwai abin da ba sa yi yadda wanda doka take yi, wanda yake zama baya tafiya yadda ya kamata. Na ɗaya shine mun san cewa magistrate ko ba su da jurisdiction, ba su da iko, Hurumi, amma kuma sai aka yi case ɗin nan.
Ba su da hurumi. To amma me yasa?
Wai ai a tsari ba za a daura riƙe mutum ya wuce awa 20 48 ba. So kuma tun da ya daɗe a hannu, ba zai daɗe a hannun 'yan sanda ba, so sai a kai shi magistrate, a yi remand ɗinsa, ana sauraron Ministry of Justice su ba da charge.
Me yasa ba za a kai waccar kotu da take da hurumi ba?
Ita wajen
Kotun da take da hurumi, ba majistirin ba.
A tsarin dole sai an tabbatar da cewa an yi caji za a kai shi can high court.
Wadda daga ainihin ma'aikatar shari'a ake samu.
Daga police station ɗin sai an kai shi, ba za a kai shi can ba caji ba.
To.
To su kuma shirya cajin yana ɗan ɗaukar lokaci, ko da dai yanzu an samu ci gaba.
Me yasa zai ɗau lokaci?
Ma'aikata ba su isa ba. Ai Kano na da girma, irin faruwar irin wani abubuwan yana nan on daily basis. Yanzu ka ga statistic a daga January zuwa September kaɗai, a maza, yara maza, an samu yara 784 waɗanda aka ci zarafinsu.
Waɗanda aka yi zargin an yi musu fyaɗe.
A yara mata an samu 721.
Abun kusan kan kankan.
Wanda fa aka samu yan gata kenan, wanda suka iyayen suka jajirce.
Aka iya fito da abun.
Aka iya fito da abun. Domin ana samun ma wasun wallahi an fito da abun, amma iyayen su ce su ba za ma su je kotu ba. Ana kuma iya samun wanda an yin kawai sai dai a je kemis a yi musu allura a waye waye.
Ba za ma a ji ba.
Eh, ba za a ji ba. So kaga wani abu ne da ya kamata a ce duka al'umma mu sa hankalinmu da nutsuwanmu a tsaya tsaye da wannan abu.
To mu ɗauka dai tun da dai matsalolin daga kowane ɓangare ne.
Eh.
Yanzu magana muke ta ɓangaren gudanar da shari'a.
Eh.
Wannan matsalar gata ta iya na kike ganin za a kawo ƙarshen ta yadda za a dinga tattara abin a kai shi hurumin da ya dace a lokacin da ya dace?
A yadda muka yi, mun ba da me ake cewa recommendation.
Kun mika wasu bukatu.
Mai bukatunmu mun kai wa Attorney General, mun kai wa su Justice Sector Reform, kuma daga nan ma mun je ko wannan satin da ya wuce mun ga CJ, kuma yi mana alkawari insha Allahu tunda ana yi a wasu wuraren, shi ma za a duba doka za ta ba su dama za
Shine magana da nake so Me yasa sai jihar Kano? Akwai jihohin da ba su kai ta yawa ba, tunda duk inda yawan al'umma yake ana yawan samun matsaloli irin wannan.
Kaga Mina ma suna da wannan.
Me yasa jihar Kano aka samu wannan matsalar?
Sun gyara. Kawai dai ba mu farga ba ne domin mu ɗau matakan yadda ya kamata tun a da. To yanzu kuma tun da mun farga kuma muna ta bibiyar abun, mun kuma samu shi alkalin alkalai, mun kai kokenmu, yi mana alkawari, kuma mun sake zama ma da CR, shi ma yi mana alkawari insha Allah ba za a ɗau lokaci ba, za su bi hanyoyin da ya dace a kan doka a fitar da manyan kotuna na majisturori, a ɗaga darajarsu Ya zama su suke saurara wa'annan cases ɗin, kuma ya zama an ba su hurumin da za su dinga da speedy trial.
Yadda za a gaggauta gudanar da shari'a.
yadda yawa gaggauta Gudanar da shari'a.
To zan ba masu sauraro dama domin su yi nan.
To duk wannan kuma ba zai fa tabbata ba sai an samu wancan Waraka Center in ta zama tana aiki yawa.
Cibiyoyin nan. To ita Warakar ko cibiyar da za ta gudanar da bincike akan al'amuran da suka shafi zarge-zargen fyaɗe, su kansa akwai wasu abubuwa da suke da buƙata. Barista Zaliha, abubuwan da ya kamata a ce wanda suke zargin an yi wa ɗansu ko 'yarsu fyaɗe, me ya kamata su yi a matakin farko domin taimakawa shari'a?
Abu na farko, ya kamata mai sauraro ya san cewa shi alkali yana amfani ne da shaida. Ko da idan shi aka yi abu, shaidan nan ita za ta nuna yadda zai ba da hukunci.
A matsayin wata hujja.
A matsayin hujja. So abinda mutane suke yi wanda mu ba ma jin daɗin shi ta ɓangaren tafiyar da shari'a, idan aka kawo yarinya wadda ga ta nan an mata fyaɗe, za ka ga abin da suke fara yi, sai su ɗau yarinya a je a yi mata wanka, a yi tsarki, a wanke kayan. To duk wannan idan aka yi, an wanke duk wata shaida da ake buƙata a kotu. Na farko, ba a so a yi tsarki, ba a so a yi wanka, rigar ma kawai sai dai kawai a ce idan kayan za su cutar da ita a cire rigar, ko maybe a jike take, ko maybe da ƙauyoyi, don wasu ana musu fyaɗe a gona, wasu ana musu a gurare dai da kayan su ba a so a bar shi a jikinsu. Ana cire rigar nan yadda take, kawai a sa ta a leda a kulle, shaida ce. A ɗau yarinyar ne yadda take, ba tare da an mata wanka ba, ba tare da an mata tsarki ba, a tafi gurin 'yan sanda. Idan aka je gurin 'yan sanda, su za su ba da jami'in da za a tafi asibiti da yarinyar. Su ma za su shigar da wannan, za a ɗan tambayi yarinya me ta sani. So abin da iyaye mata kuma ba su sani ba, yarinya tana shigowa da irin wannan matsalar, ko in ce wannan ibtila'i da ya faru a kanta, sai kaga an fara kyararta, kaza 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 kaza.
A tsoratar da ita.
A tsoratar da ita. Iyaye mata kar su tsoratar da ita. Duk wanda dai, ko ba iyaye mata ba, duk wanda yarinyar ta fara samu a matsayin shine wanda ta fara zuwa lokacin da aka yi mata da koken abu, ya ja ta a ciki: "Ki yi haƙuri, wannan abu insha Allahu sai mun nemo wanda ya aikata wannan, sai mun kai shi ga hannun doka."
koken
Ta yiwu wanda ya aikata ya riga ya tsoratar da ita cewa in kika faɗa sai na kashe ki, already muna da case a hannu. Ta yiwu ya ce sai na miki kaza, sai na miki kaza. So idan ka dan bata ƙarfin gwiwa, ka jawo ta kusa da kai, za ta dan ba wa 'yan sanda hint na cewa ai gashi wane wane ne, amma fa ya ce in na faɗa zai min abu kaza. So 'yan sanda sun Ana samu.
Dole ana samun irin wannan tsoratarwa dole. A ce wa yaro kada ya faɗa.
Yawanci ana samu. Yawanci ana samu. Saboda me? Saboda 90%, kashi 90 cikin 100 na fyaɗen da ake yi wa ƙananan yara, waɗanda suka san yaran ne suke yi, ba bako ba ne suke ba bako ba ne.
Ba baki ba.
So idan aka samu wannan, an sami hint a gurin yarinya, aka ɗau yarinya aka tafi gurin 'yan sanda suka shigar, already za su fara bincike. Sai a ba su 'yan sanda mace ko kuma namiji, a dai yadda situation ɗin yake, sai a tafi asibiti.
Ga misali, barin ɗan dawo da ke baya. Wani yaron ba zai zo ya faɗa ba. Akwai wasu alamomi da iyaye ya kamata su dinga kula su fahimci cewa yaron su ba daidai yake ba, wani al'amari ya same shi?
Ya kamata, musamman in yaro ba shi da baki. Ya kamata, tunda in yaro ba shi da baki, mafi lokuta wanka ake mishi. So akwai alamomi da in an zo ana musu wanka, akwai gurin da za a taba, za su dan ji wani su dan nuna alamun cewa ciwo ko wannan.
Su ɗan nuna yanayin ciwo.
To irin wannan idan an yi an
In ba wajen wanka ba, babu wani alamu?
Akwai, iyaye mata.
Wasu muke so a ji, watakila ko barista
Za a iya ganin yaro ɗabi'unsa sun canja, ya daina magana, ya fita daga cikin jama'a, yana wani irin behavior wanda ba a san shi da shi ba. To ka ja ɗanka kusa, nuna mishi ka fa kai in nan kai ne shi, me ke damunsa. Kuma duk sanda za ka fita, ya ko yaron ka zai tafi makaranta, ba shi ƙarfin gwiwa, sa shi ya addu'a. Idan ya dawo, ja shi a jiki, nuna mishi soyayya, tambayi shi me ya faru da shi, me da me da me, ja shi da labari ma, amma ba mai son magana ba ne. Malamin ka ya akai kaza, ya homework, waye ka gani a hanya kaza. To daga nan yaro duk sai su Ya buɗe jiki ya gaya maka.
Sai ya buɗe jiki.
Amma kawai yaro ya da jaka, ke kina can ba ruwanki da shi, kin riƙe waya kina harkokinki, me yaro ke ciki baki sani ba. Ko kuma an saki uwa, yara su kaɗai su ne a gida, su kaɗai suke harkokinsu, ko mata uba bata san da su ba. So irin wayannan su ne.
Barista, kafin ba wa masu sauraro dama, tsautsayi yana faɗawa Waɗanda ba su ji ba su gani ba a wannan sha'ani na zargin fyaɗe, wani gata shari'a take musu idan daga bisani an gano cewa duk da dai wata shari'a sai dai a lahira har a yi a ƙare ba za a gane cewa eh, wani shi ya aikata laifin ba, amma tsautsayi, sharin ban ji ba ban gani ba yana faɗawa wasu su zo yaro ƙarami ya ambaci sunan su ko ya nuna, bayan kuma a ƙarshe ba su ba ne. Idan an gano ba su ɗin ba ne, wani gata ake musu a shari'ance?
A ce irin wannan, ai dama shi yasa ake amfani da wannan referral center in a tabbatar wanda ya wuce maganar baki ko wani ya gani. A'a, a ra'ayi wannan me ake cewa tabbas ne shiga kai ga kuma abin da ka zuba a ciki.
Idan babu shaidar, tunda ana samun tsautsayi ya sa a wanke duk wata shaida kamar yadda barista Zaliha ta faɗi, amma wanda aka ambata ko yaro ya nuna, duk da babu wata shaidar, amma sai kiga ya shiga hannun hukuma, fitowarsa ma ta gagara.
Eh. Amma gaskiya a hukumance akwai matakai da yawa da ake bi. Akwai circumstantial evidence, akwai direct evidence da shi yaron zai faɗa, akwai waye gani, waye abubuwa dai.
Corroboration.
Eh, akwai collaboration, abin da duk ake amfani ba a tsayawa kai dan mutum ɗaya ya faɗa me shari'a ya ce ai kawai ya ka aikata.
Za a iya tattaruwa.
No, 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 sai an bi dukkan evidence, saboda ai shi criminal ne.
Sai an bibiya.
Shi criminal cewa ake sai da ka hukunta mutum ɗaya tana doubt, gara ka sake shi free.
Haka tsarin shari'a
Haka tsarin shari'a.
99 free akan ka hukunta ɗaya.
Ba akan wani
Da kan ka hukunta ɗaya.
Ko da a ce akwai ɗan
Lallai shi yasa aka ce wata shari'a sai dai a lahira.
Eh.
To bari mu ji daga masu sauraro. Kamar yadda aka saba kuma ga masu bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria, suna iya zuwa Facebook domin su wallafa tambayoyinsu ko kuma gudunmawa. Fatima, an fara samun saƙonni?
Eh, wannan ya ce shin menene hukuncin da ake yi wa wanda aka kama dumu-dumu da laifin fyaɗe, kuma akwai bambanci ne tsakanin hukuncin wanda ya yi fyaɗe ga babba da kuma wanda ya yi ga yarinya karama?
To barista kinji, ana samun bambanci tsakanin wanda ya yi wa ƙarami da babba? Me kuma ake yi a matsayin hukunci ga wanda aka samu da laifin fyaɗe?
Wanda an gyara doka lokacin da kafin Kwankwaso ya sauka daga mulki, an mai da shi life imprisonment maximum, wato a kulle ka rai da rai.
Ɗaurin rai da rai.
Ɗaurin rai da rai. To ɗan sassaucin minimum abin da za a bayar shine shekara 14.
In an samu.
In an tabbatar kai aikata wannan. Kuma shi fyaɗe fyaɗe ne, ko yaro kai wa ko babba kai wa, fyaɗe fyaɗe ne.
Akwai lokacin da nake before Justice Aisha, na ga an tuhumi wani dattijo mai shekara 74 a duniya ya lalata yaran makota guda huɗu a lokaci ɗaya, aka kawo shi gaban kotu. To a wannan kawai to ta ma rasa me za ta mishi. Ta ce to ya je ya karasa shekarun shi na duniya gaba ɗaya a cikin gidan yari. Ya ce ya abin da za a masa kenan.
Ya abin da za a iya masa
Ta ce ya je ya spending the rest of his natural life a can. So cases da yawa haka suna faruwa, kuma fyaɗe tsakanin babba da yaro duk fyaɗe ne. Ai offense ɗin ne, ba wai wa aka yi wa ba, laifin ne, eh.
To Fatima, sako na gaba.
To ga wani tambaya da na gani a kafar mu ta Facebook, ya ce ni tambaya ta ina batun dokar dandatsa ga wanda aka kama da laifin.
To.
Ina batun?
Batun dandatsa ko fiɗi.
A'a, ai mu bata zo nan Kano ba. Bata zo nan Kano ba.
Amma ya barista take kallon a matsayin?
Gaskiya ni zan so a ce ana haka, saboda in muka duba shari'ar musulunci da ake cewa al'ainu bil ainu, to ai duka ana nufi ne a ɗauki serious punishment yadda zai zama deterrence to others, ya zama idan kai tsawa ne mai ƙarfi Duk wanda ke ƙoƙarin ya aikata zai guje shi.
ga wanda yake tunanin ya aikata. Wanda rashin hakan shi ya haifar da yawaitar abubuwa.
To rashin hakan shi
To barista, abubuwa ne da yawa, sai dai watakila nan gaba idan an samu dama akan wannan maudu'i ko kuma wani daban za mu ƙara karɓar bakuncin ku domin mita za da tsifa. Duka dai ƙoƙari muke mu ga mun lalubu mafita akan waɗannan matsaloli. Allah ya mai da ku gida lafiya. Masu sauraro, barista Bilkisu Ibrahim Suleiman kenan, shugabar ƙungiyar mata lauyoyi ta ƙasar reshen jihar Kano wato FIDA, da barista Zaliha Zakari Ahmad, jami'ar kula da walwala da jin daɗi ta wannan ƙungiya ta FIDA. Mun tattauna da su ne akan batun yadda za a daƙile yawaitar samun fyaɗe musamman ma ga ƙananan yara. A madadin baƙi namu da suka bakunce mu, sai Fatima Isa Tijjani da kuma ragowar injiniyoyinmu da abokin aiki Ibrahim Isaac dan Kwarano, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Yau da gobe.